Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran dare tare da ni Abdulrashid Hussein. Farko muhimman kaninsu. Rundunar tsaron ƙasar nan ta ƙalubalanci matakin gwamnatin jihar Zamfara na bawa al'ummar jihar damar mallakar bindiga don kare kawunansu daga har-haren 'yan bindiga. Rundunar 'yan sanda ta kama wasu gungun ɓata gari 45 a unguwannin Ɗiso da Ƙofar Na'isa da ke nan Kano. A ƙetare kuwa, dangantakar diflomasiya na neman yin tsami tsakanin ƙasashen Sudan da Habasha. Tukanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu. Babban hafsan sojin ƙasar nan Lucky Irabor ya ƙalubalanci matakin gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle na bawa al'ummar jihar damar mallakar bindiga don kare kawunansu daga hararen 'yan bindiga. Ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da manema labarai yayin wani taron haɗin gwiwa da kwalejin tsaro ta dakarun sojin ƙasar nan yau Litinin a babban birnin tarayya Abuja. Irabor ya ce kiran da gwamnan ya yi bai dace ba saboda akwai jami'an tsaro da sauran hukumomin tsaro a jihar domin magance matsalar da jihar ke fuskanta.
But I believe that, in my view, it's not the right way to go. There are
Ya ce na yi imani a nawa ra'ayin hakan ba abu bane mai ɓullewa. Tabbas akwai matakai da mambobin hukumomin tsaro da rundunar soji, musamman 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro ke yi don magance matsalar rashin tsaro a Zamfara da kewaye. Baya ga haka, tabbas akwai matsaloli da sauran matsalolin da ya kamata a shawo kai tare da amfani da dokokin da ke hannunsu don tabbatar da zaman lafiya da tsaro.
I do not need to restate what the issues are that have led to the deployment of military.
Ba ma buƙatar sake maimaita maganar lamarin da ya janyo tura sojoji faɗin ƙasar nan, amma kamar yadda na faɗi, mun yi iyakar ƙoƙarinmu wajen ganin zaman lafiya ya tabbata a kowane yanki na ƙasar nan.
To ensure that return to every part of the country.
Ya ƙara da cewa alƙalin alƙalan ƙasa ne ke da alhakin duba kundin tsarin mulki don ganin ko gwamnan na da ikon ba da wannan umarni. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi nasarar kama wasu ɓata gari su kimanin 45 a unguwar Ɗiso da kuma Ƙofar Na'isa da ke nan Kano. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a zantawarsa da wakilin Premier Radio Bashir Aminu Fanshekara. Kiyawa ya kuma ce zuwa yanzu tuni rundunar ta miƙa ɓata garin zuwa babban sashen binciken manyan laifuka na hukumar da ke unguwar Bompai.
Akan cewa ga wasu gungun 'yan daba sun fito da makamai suna yunkuri na ƙwace kayan mutane. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI a lokacin ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato na kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Bashir Musa Gwadabe, wanda aka tura su da dama suka je suka yi wajen ƙawanya, wanda sai suka tsallaka filin mahaha da ke nan Ƙofar Na'isa, suka shiga ciki suka zare makamai. 'Yan sanda suka je suka zagaye wannan wurin suka kamo mutane 45. An kama su da makamai daban-daban, abin da ya hada da wukake, adda, sanduna, sannan kuma an kama dilolin ƙwaya da kuma gaba ɗayan su dama suna cikin maye ɗin. Zuwa wannan lokaci kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala faɗaɗa binciken za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
SP Haruna Kiyawa ya kuma buƙaci al'ummar jihar Kano da su riƙa sanar da rundunar wani abu da ba su gamsu da shi ba domin ɗaukar matakin da ya kamata don kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. To daga batun tsaron kuma bara mu je ga na ilimi, inda gwamnatin jihar Kano ta musanta labarin da ke cewa hukumar shirya jarabawa ta NECO na binta naira biliyan 1,500, al'amarin da ya sanya tsoro a zukatan ɗaliban da suka yi shirin fara rubuta jarabawarsu ta kammala karatun sakandare a yau Litinin. Ga ƙarin bayani a rahoton da Ahmad Hamisu Gwale ya haɗa mana.
Labarin da wata kafar yada labarai ta wallafa a jiya Lahadi ya nuna cewa hukumar NECO na bin gwamnatin jihar Kano bashin kuɗi naira miliyan 1,500. Al'amarin da ya fara sanya shakku a zukatan ɗaliban da suka yi shirin rubuta jarabawar da hukumar NECO ta tsara gudanarwa a Litinin ɗin nan. Wannan kuma ya nuna cewa ɗaliban Kano kimanin 15,000 na iya fuskantar barazanar rubuta jarrabawar. Sai dai da yake amsa tambayoyin manema labarai a yau ɗin nan, kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano Malam Muhammad Garba ya ce wannan batu ba haka yake ba.
Kace nace da ake ta fama da shi dangane da maganar NECO, muka ga an buga cewa ana bin mu bashin kuɗi kusan biliyan 1,500,000. Ana ta riɗe cewa ɗalibanmu sun je za su zauna jaraba a yau ina Litinin, saboda wannan bashin an hana su su je su rubuta wannan jaraba. Ba gaskiya wa'annan abubuwa guda biyu da aka faɗa ba gaskiya ba ne. Abin da muka san NECO tana bin mu a bayan nan shine miliyan 500,440. A cikin wannan kuɗin mun ba da miliyan 200. Kaga abin da ya rage shine miliyan 300,440. Kuma a cikin wannan kuɗin an sake ba da miliyan 300. Sannan a wa'anda za su zauna a jarabawan nan, abin da muka kiyasi ga yadda muka samu da ma'aikatar ilimi shine miliyan 500,370,570, abin da ya kamata mu biya kenan. To kuma shi wannan kuɗi tunda na wa'anda za su zana jaraba ne ba zauna, akan biya wannan kuɗi ko a rage kafin a zana ko kuma bayan an zana.
Tun farko su ma wasu ɗaliban sun bayyana yadda suka ji labarin yiwuwar gaza rubuta jarabawar.
Wallahi gaskiya ban ji daɗin wannan abin da aka yi ba, tunda kin gani jarabawa ma gaba ɗaya ban ma ci ta ba, biya min aka yi a gida. Kuma qualifying ɗin kin ga ban cewa a gida aka biya min, kuma yanzu an zo an ce ko ina an fara, nan kuma Kano ba a fara ba. Kin ga ba za mu ji daɗi ba, ba a kafe mana ba, ko tamfirin ɗin ma ba kira mu mun zo mun yi ba.
Gaskiya muna cikin wani hali wanda gaskiya mu bamu gane ba, saboda an ce wasu jihohin yau sun fara jarabawa, mu kuma ko timetable ma ba a kafe mana ba. Ba mu san a wani hali muke shigo ba, mu san ya mu ta mu jarabawa take ciki ba.
Wallahi gaskiya ban ji daɗin wannan abin da aka yi ba, tunda kin gani jarabawa ma gaba ɗaya ban ma ci ta ba, biya min aka yi a gida. Kuma qualifying ɗin kin ga ban cewa a gida aka biya min, kuma yanzu an zo an ce ko ina an fara, nan kuma Kano ba a fara ba. Kin ga ba za mu ji daɗi ba, ba a kafe mana ba, ko tamfirin ɗin ma ba kira mu mun zo mun yi ba.
Dama dai masu sharhi kan harkokin ilimi da zamantakewa irin su Dr. Idris Salisu Rogo, malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, sun daɗe suna kokawa game da salon gwamnatin jihar Kano, musamman kan batun ilimi kyauta kuma dole.
To gashi kuma yanzu ita kanta hukumar NECO, saboda kuɗaɗen da take bin jihar Kano kuɗaɗe ne masu yawa, wanda ita ma ta zo ta daɗa fitowa da wannan tasgaro, wanda ba ƙaramar barazana ne ga tsaron jihar Kano da kuma walwala ta jihar Kano da kuma zamantakewa na jihar Kano. Da yawa daga cikin su fa ba wata kwakwarar sana'a gare su ba, dama makarantar ce take dan rage musu lokaci kuma ake dan seta su ta wannan ɓangare, tunda ba a rasa kuɗi da za a biya delegate ba, ba a rasa kuɗi da za a gudanar da zaɓe ba, ba a rasa kuɗi da za a raba 'yan siyasa ba, ba a rasa kuɗi da za a biya kwamishinoni da 'yan majalisu ba. Ya ilahi, ya za a rasa kuɗin da za a biya yaron ɗan talaka kuɗin makaranta? Muna kira da gwamnatin jihar Kano lallai ta ji tsoron Allah.
Yanzu dai tuni shirin hukumar ta NECO ke ci gaba da kankama na gudanar da fara jarabawar a jihohin ƙasar nan baki ɗaya. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To har yanzu dai muna kan sha'anin ilimin. Gwamnatin jihar Kaduna ta mayar da martani kan korar malaman firamare su sama da 2,000 da ta yi a faɗin jihar. Shugaban hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar, Tijjani Abdullahi, ne ya bayyana hakan yau Litinin. Ya ce malaman an kore su saboda rashin cancanta, kuma an yi hakan ne domin bunƙasa ilimin firamare, samar da ilimi mai inganci da kuma inganta ayyukan ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT a jihar. Da yake amsa tambayoyin manema labarai kan matsayar gwamnati a kan al'amarin, shugaban hukumar ya ce akwai shirin ɗaukar malamai 10,000 domin magance babban giɓin da ake samu a ɓangaren malamai da kuma koyo da koyarwa ga ɗalibai. A makonnin da suka gabata ne dai gwamnatin jihar Kaduna ta kori malaman firamare saboda rashin iya aiki da kuma rashin cancantar koyarwa, ciki kuwa har da shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa saboda rashin halartar jarabawar gwaji da ya yi. Shugabar tsare-tsare ta haɗin gwiwar kasafin kuɗi na ƙasa da ƙasa, Mr. Sally Toba, ta ja hankalin gwamnatin tarayya da su shigo da al'umma cikin gudanar da al'amuran kasafin kuɗi. Mr. Sali ta yi wannan kiran ne yayin taron masu ruwa da tsaki a babban birnin tarayya Abuja. Ta ce shigo da al'umma a tsarin yadda gwamnati take tafiyar da kuɗaɗe Al'umma zai taimaka wajen farfaɗo da yadda ko kuma yarda da amincewa tsakanin gwamnati da al'ummar ƙasa. Masanin tsimi da tanadi a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Dr. Ibrahim Abdulrazak, ya ce sanya al'umma a cikin tsare-tsaren da ya shafi rayuwarsu zai taimaka wajen samar da zaman lafiya a ƙasar nan.
Ana sa su a ciki a ji su menene ya fi damun su, me ya fi kyautuwa a yi musu, sannan sai gwamnati ta ma kuma a nata nazarin da duba me ya da me da me ya kamata su sa a cikin kasafin kuɗi, sannan kuma yaya za ta iya wanzar da wannan kasafin. So abu ne mai matukar mahimmanci. Sabon salon da duniya suke kai shine ka ja ma'aikata a jiki, ka ji ra'ayoyinsu kafin ka yanke hukunce hukuncen da ya kamata ka yi. To haka shi ma shugaba ya kamata ya ji ra'ayoyin al'umma, al'umma kuma mabambanta, ta kama daga masana da ma 'yan kasuwa su ma ka ji nasu, manoma ka ji nasu, masu safara ka ji nasu. To wannan shi zai bayu ga gwamnati yi wa mutane abin da ya kyautuwa a yi musu.
Ya kuma ce akwai buƙatar samar da mabambantan ra'ayoyi gabanin ƙaddamar da kasafin kuɗin ƙasa.
Kowa ya zo da tunaninsa, sai kuma a zauna a ga cewa wanne ne mafi a'ala da za a yi. Idan misali gwamnati ta sa kuɗi da yawa a ɓangaren tsaro, sai al'umma suka fuskanci cewa a lokacin ba matsalar tsaro ake da ita ba, wato la'alla matsala ce ta tattalin arziki ko ta ilimi ko ta lafiya, za su yi shawartar gwamnati cewa to a rago wani abu daga cikin wancan, tunda a yanzu ba ma fuskantar matsalar tsaro, a ƙara ana. Shine a fa'idar da ake samu idan aka ja al'umma a jiki.
Dr. Abdulrazak Ibrahim kenan, masanin tsimi da tanadi a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. To kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Kuna iya sauraron mu a shafinmu na intanet a premierradio.ng ko ku bibe mu a shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. To barkanmu da dawowa, sunana Abdulrashid Hussein da nake gabatar da shirin a wannan lokaci. Kuna ma iya kallon mu kai tsaye yanzu haka a shafinmu na Facebook. A yau ne hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta kirawo maniyatan aikin hajjin bana. Kashin farko na ƙananan hukumomin Rano, Bunkure, Kura, Dawakin Kudu da kuma ƙaramar hukumar Ajingi domin tafiya ƙasa mai tsarki. Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Kebe da ya halarci sansanin hukumar jin daɗin alhazai da safiyar wannan rana, ya rawaito mana cewa maniyyatan na sanye da korayen kaya, yayin da mata ke sanye da atamfa da kuma hijabi ruwan makuba. Wasu daga cikin maniyyatan da wakilin namu ya zanta da su sun bayyana farin ciki na ganin wannan rana da za su tafi zuwa ƙasa mai tsarki, tare da yin alkawarin bin dokoki da mahukuntan ƙasar Saudiya suka shimfiɗa ba tare da kauce musu ba.
Sunana Ahmad Hussaini Yaro daga karamar hukumar Kura. Ina farin ciki ba kankane ba, wannan yake ba zai misaltu ba. Da haka muna yan uwa fatan alkhairi, kuma ne musu addu'a su ma Allah ya kawo su wannan waje da mu ma muka hara yanzu. Don farin ciki ne wanda yake zaka mutum da shi wajen manzon Allah ya gaishe shi kuma ya sauke farali, ai ba lalle ya bana farin cikin sa ba, amma dai farin ciki ne ga garimi sosai.
Suna na Hashimu Ali Ajingi. Gaskiya farin ciki da nake tunda muka zo Allah ya haɗa mu a taron nan, kuma mun ga abin da malaman bita suke gaya mana, mun zo mun ga abin duk haka ne, kuma abu ya kan kama, sai dai mu musu godiya ga malamanmu.
Wasu daga cikin masu kasuwanci a sansanin alhazan sun bayyana yadda harkokin kasuwanci suka buɗe a wannan rana da maniyatan aikin hajjin ke shirye-shiryen barin ƙasar nan.
Suna Alhaji Mara Muni ya kase. Ina sai da harami da kwagiri kasuwa, alhamdulillah. Dan farin ciki na 100%. Rabu da aikin hajjin nan shekara kusan 2, wallahi an sai kwagiri, an sai jaka ta baya, an sai harami kuma. Na kuma gode Allah don da su alzama ke alfahari mu ci abinci, kuma mun gode Allah.
Shi ta afanta ma ka zo da Kaba Local Government. Ai ba abin da zamu ce sai dai mu yi Allah godiya, domin tsakani da Allah wannan rana mun ji daɗin ta 100%. Muna fata kuma da aka fara lafiya Allah ya sa a gama lafiya.
Daga bisani wakilin namu Aminu Ibrahim Rimin Kebe ya rawaito mana cewar dukkanin maniyatan aikin hajjin maza da mata na cikin ƙoshin lafiya. Hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta tura wata ƙaƙƙarfar tawaga zuwa ƙasa mai tsarki domin nema wa ƙasar nan ƙarin kujerun aikin haji na bana. Tuni kwamishinan aikin haji mai kula da ayyuka Abdullahi Hardawa ya gana da mataimakin minista mai kula da aikin haji da umara a kan lamarin a ranar Lahadin da ta gabata.
A tattaunawarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan, Hardawa ya ce an miƙa wa hukumar ƙasar Saudiya buƙatar kujera 5,000 saboda ƙarin al'umma da suka nemi sauke farali a bana. Ya kuma ƙara da cewa ziyararsa zuwa ƙasa mai tsarki yayi ne don a ƙara ƙarfafa buƙatar samun kujerun aikin haji don al'umma da dama su samu zuwa sauke farali. Sakataren kwamitin makabarta a unguwar Rimin Kebe, yankin ƙaramar hukumar Ungogo, Abdullahi Yusuf Tela, ya buƙaci masu hannu da shuni su zama masu tallafawa makabarta domin kawo ƙarshen matsalolin da makabartun ke fuskanta. Abdullahi Yusuf Tela ya bayyana hakan ne a ganawarsa da wakilin, wato ganawarsa da manema labarai a ofishinsa. Ya ce makabarta na buƙatar abubuwa masu yawan gaske, musamman ƙasar da za su rufe kaburbura da suke buɗewa wato gabanin shigowar damunar bana.
Mun yi kira ga gwamnati dai bamu samu ba har yanzu, ko bata ishe su bane magana bata je gurin su ba, bamu sani ba, amma muna kira ga al'umma kowaye ya zo ya kawo gudunmawarsa, musamman ta ƙasa. Ƙasar nan muna da ita, mun samu bindigari ya ba mu tangulbi ta bara, mun ƙarar da ita saura kaɗan yanzu da ta ci. Mun kira masu tifa mun haɗa su da su kuma sun ce tsadar gas ba za su kawo ƙasa ba, sannan kuma koya suka burra wa mutane kwata cewa suke hisin biya. To yanzu muna kira ga al'umma a taimaka mana, kabarurkan nan da suke buɗe bamu sanya zami ba. Ƙasar nan ka ba ta isa mu cikon nan, to amma ga bola can ita za mu ɗauko mu ci gaba da yi tunda dama mun saba yi.
Sakataren ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba 'yan kwamitin makabartar za su gabatar da aikin gayya kamar yadda suka saba duk shekara. A don haka ne ma ya buƙaci al'ummar unguwar Rimin Kebe su shigo domin yin aiki tare da su.
Tunda muna aikin na wani ma zai wuce ko sannu baya mana, mu muka sa kanmu, kuma ko da yaushe mukan kira al'umma dan Allah a zo a tare a taimaka. Wallahi mu da muka bada lokacin mu iya mu muke zama mu aikin nan, ba wanda yake zuwa, amma ƙofa a buɗe take. Ko yanzu ga ƙasan nan wanda yake da time ya zo yi, gashi nan yanzu nan ga abokan aikin mu ne kaga suna ta yi da mu kanmu. Duk mai so ya zo ga dama nan ƙofa a buɗe take, muna neman duk mai zuwa ya zai taimaka. Kullum musamman an yi ruwa muna makabatan nan, ba dare ba rana, ko da yaushe muna makabatan nan. Kuma kaga muna da iyali, muna da ayyuka, muna neman jama'a ku zo ku shigo, ba iya mu ba, duk wata dama da kake da ita ka zo kai.
Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Kebe ya rawaito mana cewar yanzu kaburbura guda takwas ne suka rufta a halin yanzu tun faduwar damunar wannan shekarar. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Katsina ta kama jimillar miyagun ƙwayoyi masu nauyin kilogiram sama da miliyan 1 wanda ta kai kimanin tan 1.3 a jihar. Kwamandan hukumar a jihar Muhammad Bashir Ibrahim ne ya bayyana hakan yau yayin wani biki na ranar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar. Ya ce rundunar ta kama dillalan miyagun ƙwayoyi guda 15 waɗanda aka yanke wa hukuncin zaman gidan yari na shekaru daban-daban. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, wanda kwamishinan lafiya na jihar Injiniya Yakubu Nuhu Danja ya wakilta, ya bayyana shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a matsayin mafi yawan sanadin fashi, garkuwa da mutane da sauran munanan ayyuka a cikin al'umma. Shugabannin kasuwar 'yan lemo da ke unguwar Na'ibawa a nan Kano na ci gaba da kokawa kan tsadar man fetur a ƙasar nan, wanda suka ce shine babban ƙalubalen da harkokin kasuwancin su ke fuskanta a halin yanzu. Kasuwar 'yan leman da ke Na'ibawa kasuwa ce da take sai da kayan marmari. Masu kasuwanci a wannan kasuwa na kaiwa da kawowa tsakanin yankin kudu da arewacin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen nahiyar Afirka domin siyo kayan gwari, kuma suna saida su zuwa wasu ƙasashen duniya. A cikin wannan rahoto wakilinmu Ismail Faruk Makama ya tattauna da mai magana da yawun 'yan kasuwar ta 'yan lemo da ke unguwar Na'ibawa, Ado Shehu Bayero, domin jin ƙarin bayani a harkokin kasuwanci a wannan kasuwa.
Kasuwar 'yan lemu da ke Na'ibawa kasuwa ce da ta shahara akan sai da kayayyakin marmari. Wannan kasuwa dai na sai da nau'ikan kayan marmari iri-iri, kuma tana ɗaya daga cikin kasuwannin da suka yi suna a nahiyar Afirka wadda ake sai da kayan marmari. Domin jin irin yadda suke harkar kasuwancin su na siya da siyarwa, Premier Radio ta yi ƙoƙarin zantawa da ɗaya daga cikin waɗanda suke kasuwanci a wannan kasuwa.
Sunana Ado Shehu Bayero, ni ne PRO2 na kasuwar 'yan lemu. Wannan lemu da kake gani ana kawo shi ne daga Benue can jihar Boko na yanayin kakarsa, akwai kuma yanayin da ya ja. Kamar yanzu wannan halin da muke ciki, zamu ci a yanayin lokacin da ya dan ja ne. Akwai lokacin baya, lokacin da ake ruwa, zaka ga kayan ma wani lokacin yana cika kasuwa oba har bakin titi zaka ga. Wanda yanzu idan ka shigo kasuwar mu zaka ga lemon tari tari ne, wani guji guji. Wannan ya sa ƙwarai yanzu mafi ƙarancin kayan a kasuwar mu. To gaskiya muna kawo abubuwa. Ka san ita kasuwar mu ta ce babbar kasuwar gwari a Najeriya ma, ba a jihar Kano gaba ɗaya. Don haka duk wani irin abu da kake buƙata na kayan marmari akwai shi a cikin wannan kasuwa tamu, fanni daban-daban. To sauran ma ana samu wasu daga ƙasashen Yarabawa, wasu ma daga wasu ƙasashen waje kamar Kwatano ake kawo mana wannan kasuwa, kamar abarba. Majoritin abarbar da take kasuwar mu a yanzu ma duk ta Kwatano ce, ba ta Najeriya ba ce. So to da garurruka ire-iren wannan. To alhamdulillah, ka san ita kasuwar mu kullum muna alfahari da ita, ita yan lemu. Muna cewa kasuwa ce ta Afirka, ba dan kuma ba za ka ga ba sai lalle gida Najeriya ba. Za ka ga wasu daga yan Chadi ne ma suke shigowa, wasu za ka ga yan Nijar ne suke zuwa suke sai, wasu ma za ka ga ba daga wannan ƙasashen ba, daga ƙasashen da suke makotaka da su irin su Libya da sauransu, za ka ga ana sai an loda, za ka ga an ce maka jirgi za a loda a tafi da shi. Don haka ba lalle iya gida Najeriya ake siyan wannan kayan namu ba, har da makotanmu suna siya a wannan kasuwar ta. A halin da muke ciki kenan, wadda da idan ka duba ita motar na abin da ake ɗauko ta ba ta wuce 400,000, 450,000, amma ƙarshe yanzu abin da ake ɗauko mota daga Boko zuwa Kano naira 980,000 ko 900 ma da 90. Wannan ta sa lemo maimakon da muna sai da shi 6,000, 7,000, yanzu mafi farashinsa shine naira 10,700, 10,200. Wanda aka sayar da shi 9,500 ko da 200, zaka ga ba wani kaya ne mai kyau ba sanadiyar wannan.
Kayan marmari dai na ɗaya daga cikin kayayyakin da suke da tasiri a gurin al'umma wajen kaiwa baka. Hakan ta sa wannan kasuwa take mu'amala da mutane iri-iri, da wanda suke a cikin ƙasar nan da ma na wajen ƙasar nan. Ismail Faruk Makama, Premier Radio.
To a fagen wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na ƙasar Brazil da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kuma ɗan wato ta ƙasar Faransa, wato Junior Neymar, ya tsallake wani haɗarin jirgin sama da ya kusa ritsawa da shi. Wakilinmu a fagen wasannin Ahmad Hamisu Gwale na ɗauke da ci gaban wannan labari da ma ƙarin wasu labaran wasanni.
Rahotanni dai sun tabbatar da cewa jirgin ɗan wasan wanda ya taso daga tsibirin Barbados zuwa ƙasar Brazil ya samu matsalar inji ne da ta sanya fargabar faduwar jirgin da suke ciki. Sai dai jirgin ya iya kai dan wasan da yake tare da 'yar uwarsa da sauran ma'aikatan jirgin zuwa filin jirgin saman na ƙasar ta Brazil cikin ƙoshin lafiya. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana cewa ɗan wasan gabanta Cristiano Ronaldo ba na siyarwa ba ne, wanda hakan ke nuni da cewa ɗan wasan zai ci gaba da fafata wasa a filin wasa na Old Trafford, duk da rahotanni sun bayyana cewa tuni ƙungiyar Chelsea ta nuna sha'awar siyan ɗan wasan. Daga fagen musayar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta bayyana tabbacin da take da shi na siyan ɗan wasan Borussia Dortmund da ƙasar Ingila, wato Jude Bellingham, yayin da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham ta nuna sha'awar siyan ɗan wasan Southampton da ƙasar Ingila James Ward-Prowse. Haka kuma ɗan wasan ƙasar Denmark Christian Eriksen ya bayyana cewa a makon da muke ciki ne yake sa ran zai bayyana matsayarsa, ko zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Brentford ko kuma tsallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ko Tottenham Hotspur. Yayin da kuma tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wato Peter Cech, ya ajiye aikinsa na daraktan tsare-tsare a ƙungiyar ta Chelsea da ke birnin London. Ƙungiyar ta Chelsea, wanda a yanzu haka ke da sabon shugabancin ƙungiyar ɗan ƙasar Amurka Todd Boehly. Idan muka dawo nan gida Najeriya kuwa, gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya taya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United lashe gasar Premier ta ƙasa, gasar wadda a yanzu haka ake dab da kammalawa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United dai a yanzu haka ita ce ke jagorantar teburin na gasar Premier ta ƙasa ta kakar wasannin shekarar 2021 zuwa 2022. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To daga ƙetare kuwa, Sudan ta ce za ta kira jakadanta da ke Addis Ababa bayan zargin sojojin Habasha da kashe sojojin Sudan bakwai da aka kama a wani da wani farar hula guda ɗaya, tare da cewa za ta miƙa ƙorafinta ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. An samu tashin hankali a shekarun baya-bayan nan wanda ya haifar da ƙazamin fada a kan iyakar Alfashaka da ke kusa da yankin Tigray na ƙasar Habasha mai fama da rikici.
Kawo yanzu dai babu wani martani daga gwamnatin ƙasar ta Habasha game da zargin sojojin na Sudan. Wani jami'in sojan Sudan da ya buƙaci a saka yi sunansa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa an tsare sojan ne a wani yanki da ke kan iyaka da yankin na Alfashaka. Gwamnatin Sudan ta ce za ta gayyaci jakadan Habasha a Khartoum domin sanar da shi yadda Sudan ta yi Allah wadai da wannan ta'asar da sojojin ƙasar ta suka aikata. Dangantaka tsakanin Sudan da Habasha ta yi tsami a kan yankin na Alfashaka, wani yanki mai albarka da manoman Habasha suka daɗe suna noma a wurin, amma Sudan ta yi kirarin karɓewa, lamarin da ya haifar da ƙazamin faɗa tsakanin ɓangarorin biyu. Haka kuma tashin hankali da ya ɓarke a yankin Tigray a watan Nuwamban shekarar 2020 ya tilastawa dubin dubatar 'yan gudun hijirar Habasha tserewa zuwa ƙasar Sudan ɗin. To da haka ne muka zo ƙarshen labaran, amma kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin mahimman kanunsu. Dogon ji cewa rundunar tsaron ƙasar nan ta ƙalubalanci matakin gwamnatin jihar Zamfara na bawa al'ummar jihar damar mallakar bindiga domin kare kawunansu daga har-haren 'yan bindiga. Yayin da rundunar 'yan sanda ta kama wasu gungun ɓata gari 45 a unguwannin Ɗiso da Ƙofar Na'isa da ke nan birnin Kano. Daga ƙetare kuwa, dangantakar diflomasiya na neman yin tsami tsakanin ƙasar Sudan da kuma Habasha. A madadin editar da ta tace labaran, Hafsat Ilyas Dambo, sai kuma Fatima Abdulkadir Kurawa da ta sada ni da ku, sunana Abdulrashid Hussein, mu kwana lafiya.